Sake kasancewa a cikin shirin na Muleka Arewa, wanda SDB Hausa TV take gabatar muku tare da ni, Maryam Umar. Ranka daɗe, za mu so mu ji sunanka da takaitaccen tarihinka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Lamido Sanusi Ahmad Garin Ɗau. Ni mutumin ƙasar Warawa ne, kuma a yanzu a baya na yi shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Warawa, kuma cikin ikon Allah a yanzu na zama daga cikin waɗanda Allah sake bawa dama muka zamo daga cikin zaɓaɓɓu wadda a zaɓe da aka yi na baya na shugabannin ƙananan hukumomi na sake samun takara. Allah ya tabbatar da ni a zaɓaɓɓen ciyaman na ƙaramar hukumar Warawa. Kuma kamar yadda aka sani, yadda kika tambaya tarihi na, na yi firamare na a Garin Ɗau, na je Minjibir TC, na dawo na gama a Teachers College Wudil, kuma daga nan na je a Kano State College of Education. To daga ƙarshe dai tun da muka fara aiki, na fara da koyarwa har wato na gama aiki na, ban san wata sana'a ba sai koyarwa shekara 35. Saboda haka alhamdulillahi, a wannan a taƙaice shine abu da ya shafi harkar aiki. Daga nan kuma muka zo muka shiga harkar siyasa. Allah ya taimake ni nake tsarin nan na Kwankwasiya tun daga farko har zuwa yanzu. Na riƙe sakataren caucus, sakataren jam'iyya, kuma har Allah ya kawo mu wannan ƙadami da muka yi takara, muka samu takara bisa salewar mai girma gwamna da jagoranmu na duniya baki ɗaya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Ranka daɗe, daga hawanka zuwa yanzu wani irin ayyuka aka bawa wannan ƙaramin hukumar na ci gaba?
To alhamdulillah, na farko dai kamar yadda na faɗa, na yi kantoma na wata 5, da ni ban ƙarasa shidan ba ma ne ritaya a na sauka, saboda wannan da aka bayar idan mutum yana da sha'awar takara ya aji. To a wata 5 ɗin nan na farin aikinmu, magana gaskiya mun yi ƙoƙari daidai gwargwado kamar yadda wato gwamnatin jiha ta sahale mana, musamman abubuwa da suka shafi tsaro daga kan na ƙaramar hukuma zuwa na jiha, duk mun ba da gudunmawa. Sannan kuma na ɓangaren fagena na ilimi da na sani, alhamdulillah dama tsarin Kwankwasiya da tsari na mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato yana ba wa ilimi matuƙar muhimmanci. Da shigowar mu mun fara zagaye makarantu, muka fara gano matsalolin da suke a wannan makarantu. Allah ya taimake mu kuma muka samu haɗin kan mutanen ƙaramar hukuma, domin duba da yanayin da muke a baya, cewar muna daga koma baya a harkar ilimi a waɗannan ƙananan hukumomi namu na jihar Kano. Muka samu haɗin kan jama'a, muka gano matsalolin da suka fi damu, musamman harka ta ƙarancin malamai, ƙarancin kayan aiki, wato lalacewar muhalli na makarantu. To Allah ya taimake mu, tunda muna tsari na Kwankwasiya ta gabatar da ayyuka da yawa, wadda cikin salewar gwamnatin jiha a lokacin an samu an giggina wasu block sama da guda huɗu a wannan karamar hukuma sababbi a wannan lokaci na kantoma, kuma aka ba da aiki na gyaran renovation kenan na wasu ajujuwa. Kuma ɓangaren ƙarancin malamai da ake ciki, mai girma gwamna ya ba mu sahalewar ƙarin malamai na 'yan BESDA, wadda ƙaramar hukumar nan ta ƙaru da sama da malamai 100 'yan BESDA, wadda wannan ba ƙaramar nasara ba ce aka samu wajen daƙile waccan matsala ta ƙarancin malamai. Kuma aka ci gaba da Tallafawa makarantu da kayan aiki kamar yadda tsarin gwamnati yake. Kuma alhamdulillahi, Allah ya taimake mu, abubuwa da suka fi damun mu, musamman matsala ta ruwan sha, an sahale mana a karamar hukumar Warawa da izinin mai girma gwamna. An turo mana kuɗi, mun yi gyaran burtsatsai sama da 270, duk mun gyara su, kuma har a wasu wuraren mun ɗan samar da 'yan sababbi, duk da ba yawa ne da su ba. Kuma kamar yadda nake faɗa, a harka ta ɓangaren lafiya, yadda ita ma gwamnatin jiha bisa sahalewar gwamna ya yi ƙoƙari an taimaka, an ba mu kuɗaɗe da muka siyo magunguna aka raba a wato PHC centers, irin asibitocinmu na shaka tafi guda 28. Tun nan mun babba su magani, wadda da kaina ma ina zagayawa wani lokaci na ga yadda ake aiwatar da abubuwan. Alhamdulillahi, kuma hanya matsaloli da muke da su kamar na hanyoyi, saboda mutanenmu akasari mutane ne na karkara, manoma, dole mu yi tunanin yadda za mu riƙa samar musu da hanyoyin da za su riƙa fitar da amfanin gonarsu. Mun samu sahalewar wato ainihin gwamnati wajen wato approval da muka samu na yin wasu daga cikin hanyoyi, musamman akwai hanya ta wannan Wambanto da ta tashi daga garin da zuwa Wambanto, wadda daga nan za ka fada yankin Laraba da su Ganjikar, wadda duk wurare ne na noma na manoma a wannan ɓangare kenan. Kuma alhamdulillah, tun da muka shigo ofis, kusan ni dai kullum ranar aiki sai na zo ofis. Wannan dalili ne ya daɗa tabbatarwa wato da ƙarfafawa ma'aikata gwiwa akan cewar kullum ka zo sakatariya za ka ga ana hada-hada, ma'aikata suna aikinsu, masu wannan su ma suna shigowa, abubuwa dai ba kamar irin tsari na baya ba. Dan lokacin da muka shigo sakatariyar nan sai a yi wata guda ma ba a buɗe ta ba, amma yanzu kullum ka zo gashi za ka ga ana ta hada-hada, ana ta aiki, ana sauraron matsalolin mutane, ana yin daidai bakin gwargwado.
Wane irin ƙalubale kuke da shi a wannan ƙaramar hukuma?
To gaskiya ƙalubale akwai ƙalubale, don kamar yadda aka sani, na farko na gaya muku yanayin da muka zo mun tadda ƙaramar hukumar Warawa. Ba wai tona asirinmu muke ba, amma yanayi ne, muna da koma baya musamman a harkar wasu abubuwa na ci gaba. Kun ga muna da asibiti da aka gina wadda dai ba a buɗe shi ba har yanzu, amma yanzu idan muka samu matsala zuwa wajen asibiti, in ta kama ta haihuwa ko tiyata, to sai mun bar ƙaramar hukuma, ko mu tafi Gezawa, ko mu tafi Wudil, ko mu tafi Dawakin Kudu, ko mu ce za mu je Birni. Wannan ba ƙaramar matsala ba ce. Muna da kuma matsaloli na hanyoyi kamar yadda na faɗa. Muna da matsaloli kuma shi kansa akan harkar ilimi, amma mun yi rage da yawa, ba kamar yadda tsarin yake a baya ba. Kuma shigo wannan tawa ma na yi ƙoƙari musamman a harkar ilimi, na gayyato wata makaranta, kwalejin ilimi ce da ake kira S-Light College of Education. Ta zo, mun ɗau nauyi a mataki na ƙaramar hukuma, mun ɗebo 'yan ƙanan ƙaramar hukumar Warawa wadda suka gama secondary school, mun sama musu admission, mun saya musu form, muka biya musu kuɗin registration, wadda akalla a ƙasar miliyoyin kuɗi muka kashe akan wannan, wadda yanzu mun fi samawa yara 757 admission, suna nan sun fara karatu na NCE, wadda Allah ya yarda ko mun bar dai gwamnati ko kafin mu bar gwamnatin, Allah ya yarda akalla a ƙasar 700 ɗin nan za su samu takardarsu ta NCE. Kuma muna nan muna taɓa-taɓe kamar yadda mai girma gwamna yake ta ƙoƙari na buɗe manya-manyan institution da gwamnatin baya ta kashe. Saboda haka ana raya su yanzu, kuma muna samowa da 'ya'yan ƙaramar hukumar Warawa admission, muna taimaka musu A wayannan makarantu. Ga sunan institution da yawa da kuka sani, irin su wannan ta Kura ɗin nan da ta wannan da ta Duɓi da shauransu. Duk wayannan makarantu muna samun, muna tura yaranmu wannan makarantu.
Wani ƙoƙari kuke wajen samarwa da wannan ƙaramar hukumar na harkar lafiyar ruwa da kuma ɓangaren ilimi?
Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a ilimi yanzu na baku ansa. Muna yin wannan ƙoƙarin, gashi mai girma gwamna ya ba mu ƙarin malamai, na gaya muku a na Bezza, ga kuma waɗanda mun ɗebo wasu wadda suka gama sakandare, mun sama musu makaranta, mun kawo ta nan ma ƙaramar hukumar Warawa, an buɗe makarantar sama da yara 755 ai da bakwai sun samu admission suna karatu. Kaga ɓangaren ilimi mun yi wannan hoɓɓasa ɗin. Kuma ga maganar ruwa na gaya muku a yanzu nan kafin ku shigo, meeting ɗin da muka yi kenan da SOG WASH, muna ƙoƙari akan cewar burtsatsenmu da wasu suka lalace mu ga yadda za mu tayar da su kuma mu sake samar da sababbin burtsatse a sauran yankuna. Kuma a shekaran jiya ma mun je mun yi meeting da mai girma kwamishina na ruwa na jihar Kano akan da muna da tsari na samun ruwa daga Wudil Regional Water Supply. To yanzu muna so mu dawo da wannan ƙoƙarin. Dama haɗaka ake yi, ake a samu, ake haɗa kuɗaɗe a ƙananan hukumomi guda huɗu don samar da diesel da wasu abubuwa da ake sinadarai na ruwa a riƙa ba wa wayannan ƙananan hukumomi. To yanzu shekaran jiya mun je mun zauna, mun taso da wannan tsarin. Allah yadda nan ba da daɗewa ba ruwan sha shi ma sai zama wadatacce a ƙaramar hukuma.
Akwai ƙorafe-ƙorafe da 'yan wannan ƙaramar hukumar suke yawan yi na ɓangaren lafiya. Akwai ɗan majalisa da ya kawo asibiti da kayan aiki cikinsa, amma ba su da ma'aikata. Wani ƙoƙari kuke akan wannan asibitin don ganin an samu ma'aikata a wannan?
To alhamdulillahi, wato wannan ba wani sabon abu ba ne. A tun da na zo nake ta wannan ƙoƙarin akan buɗe wannan asibitin. To magana gaskiya, abu ne, asibiti ne aka gina da sunan constituency project na ɗan majalisar tarayya. To ba gwamnatin jiha ce ta gina ba, da ita ce ta gina mun san tuntuni da an buɗe mana asibiti. To saboda haka dole ne abin da wani ya zo ya yi sai ya baka tabbaci ya dawo ma da shi hannunka, sannan za ka kama ka fara aiki da shi. To alhamdulillahi, mun sanar da mai girma gwamna, kuma cikin kulawar mai girma gwamna da damuwa da ya yi da al'ummar karamar hukumar Warawa, shi da kansa ya gayyato wancan tsohon dan majalisar tarayya, sun zauna an fara shirye-shirye. Nan ba da daɗewa ban Allah yarda wannan asibiti za a buɗe shi.
Fatan alkhairi ga mai girma gwamna.
Alhamdulillah, mai girma gwamna ba abin da za mu ce da shi sai godiya, kasancewar shi uba ne na gari, kuma alhamdulillah ya ba mu tarbiyya kuma yana kulawa da mu, kuma duk abin da muka nema a wajen mai girma gwamna ƙofarsa a buɗe take, ana taimaka mana 100%. Kullum kunnensa da idanuwansa a rediyo da talabijin yake da jaridu don ya ji ƙorafe-ƙorafen mutanensa. Idan akwai wani abin sha'awa da aka yi a nan Warawa, mai girma gwamna a wani ne ma ya shiga ya ɗanyi kuka a kan yankinsu ba makaranta. A daren mai girma gwamna ya kirawo kwamishinan ilimi ya ce lalle ya shigo karamar hukumar Warawa, ya zo wannan gari na Gishiri Wuya, ya tabbatar an samu waje an ba su block. Mai girma kwamishina na lokacin na ilimi ya zo ya kira ni wajen ƙarfe 7 muka je. Mutanen garin jin daɗin abin da aka yi, mai unguwar garin ya ba da gonarsa sukutun ba sai an saya ba. To alhamdulillahi, ko a shekaran jiya mun je, takarda Allah yadda ta wannan block ta kusan zuwa wa ofishin domin ta bar Ministry of Education ta je due process, ofishin gwamna kawai za ta fada. Ana fada shi kuma kamar yadda ba mu tabbaci zai ba mu approval, nan da 'yan kwanaki za ka ga an zo an fara ayyukan waɗannan blocks insha Allah.